Wai Islamic medicine, wannan kalmar kanta jahilci ce.
Gaskiya ne.
Saurara ka ji. Shi ho magani yana shiga cikin jinin mutum ne da ruwan shi yayi mashi aiki. Shin ina ruwan magani da in ya shiga ya gane wannan jinin na musulmi ne ko kuma wannan jinin na Kirista ne?
Ƙwarai ku.
Shi wayan da ka san guba haka take. Yanzu guba dan Allah mai kashewa, idan mutum ya shata ita guba, ina ruwanta da a ce wannan wanda ya shata Kirista ne ko wannan wanda ya sha musulmi ne?
Ko alama.
Amma sai a ce ma wai Islamic medicine. Yanzu duk magungunan da muke amfani da su asibiti, 90% Kiristoci ke yin su.
Haka.
To su sun rubuta ce a Christian medicine? Eh?
Ko alama.
Saboda haka abin da ke cikin wannan Islamic chemist da ke gani, 80% duka damfara ce. Shi yasa duk wanda yake irin wannan sana'a to ya riƙa hadawa da wata, dan in nazo suratul shu'ara'i zan ma abin rubdugu gaskiyar magana, dan ku ce na ɓoye maku.
Gaskiya ne.
Amma in ka dan fara sabawa da wata sana'a kafin nan, to abin zai zo maka da sauƙi. Ina fata an gane. Yanzu akwai wani kwalli yana na ana ce mai ismidi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ismidi, hadisi ya zo, Abu Dawuda ya kawo hadisin nan na kwalli, wai kwalli ne na maganin ciwon ido. Aka ce in dai kana amfani da shi har abada kai in dai matsalar ido ce shikenan. Na farko Abu Dawuda ya kawo shi a hadisi na 3878, Nasa'i ya kawo shi a hadisi na 5100.